إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da yardarsa ya sake ƙaddara haɗuwarmu a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan wato gida mai albarka na Sunna TV, wanda muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa wa'anda suka assasa wannan abu da alkhairi, kuma ya yi musu jagora wajen tafiyar da harkoki na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna ci gaba da karatun littafinmu mai suna Kaifa Nurabbi Auladana wa ma huwa wajibul aba'i wal abna. Yaya za mu tarbiyyantar da yaranmu, ya ya kamata mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, sa'annan kuma menene haƙƙin iyaye akan 'ya'ya da kuma haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu. Mun ɗauko a karatunmu da ya gabata, mun kwana kan wasiya ta uku daga cikin wasiyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi wa ɗan baffansa Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda. A yau za mu tashi kan, a wannan karatun za mu tashi kan ainihin wasiya ta huɗu, inda yake cewa da shi: wa'alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Wato annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa da Abdullahi ibn Abbas, ka sani cewa al'ummar duniya gaba ɗaya da za su taru akan su amfanar da kai da wani abu, ba za su yi amfanar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka zai same ka na amfani. Iyakacin duk wani abin da kaga ka samu na amfani a rayuwa, to abin da Allah ya rubuta maka rabonka ne, shi za ka samu. Da kuma za su taru domin su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta akan zai same ka a cikin rayuwarka na cutarwa. Don haka mala yake cewa al'imanu bil qadari alladhi katabahu Allahu ala al-insani khairihi wa sharrihi. Wannan yana kenan mutum yayi imani da kaddarar da Allah maɗaukin sarki ya rubuta wa bawansa ta alkhairi ko ta sharri. Wasiya ta biyar, annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Alƙalamin da aka yi rubutu, wanda aka rubuta ƙaddarori, dukkan abin da zai samu da gabawa a rayuwarsa daga farko zuwa ƙarshe, an riga an ɗage alƙalamin, ba za a sake mai da shi kan takardar a sake rubutu ba. Sa'annan takardar da aka yi rubutun ta riga ta bushe, babu wani ruwan da zai iya wanke ta. Don haka malam yake cewa wannan yana nuna tawakkul ala Allahi ma'al akhdh bil asbab, cewa wannan yana nuna mana dogaro da Allah tare da riko da sababi.
Ta yadda mutum ba zai zauna ya ce na dogara da Allah, abinda Allah ya rubuta zai same ni zai zo ya same ni ba. A'a, wannan ana kiran shi tawakul ne, ba tawakkul ba. Wato dole ne mutum ya riko da sababi, ya tashi ya nema. Idan yana jin tsoron wuta ya guje ta. Haihata haihata, man raja shay'an talabahu wa man khafa min shay'in haraba minhu. Duk wanda yake son abu to zai nemi wannan abun ne, wanda ke jin tsoron abu kuma zai guji wannan abun. So don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, malaka cewa liqaulin rasuli sallallahu alaihi wasallam li sahibin naqa qilha wa tawakkal, hasanun rawahu Tirmidhi. Cewa annabin Allah sallallahu alaihi ya gaya wa wani mutumi da yake da dabbarsa zai ɗaure ta, annabin Allah ce ka ɗaure dabbarsa nan ka dogara da Allah. Ba wai ka sake ta kace ka dogara da Allah ba za ta ɓata ba, in Allah ya rubuta ba za ta ɓata ba, babu yadda za ta ɓata. In Allah kuma bai rubuta mata, in Allah kuma ya rubuta mata ɓata za ta ɓata. A'a, ba haka ba ne ba. Annabin Allah ce ka ɗaure ta sannan ka dogara da Allah. Wannan shine riko da sababi. Sai ainihin wasiya ta shida ya ce ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya arifuka fi shidda. Wato addi huquqallahi, ka ba da haƙoƙin Allah wannasi da haƙoƙin mutane da suke wuyanka. Waktar rakha'i, a lokacin da kake cikin walwala, kake cikin wadata. In kai haka yunjika wakta shidda, to kai ma duk sanda ka samu kanka a cikin wani lokaci na tsanani to Allah ta'ala zai fitar da kai. Wasiya ta bakwai ya ce da shi wa'alam, ka sani annama akhta'aka lam yakun li yusibak wa ma asabaka lam yakun li yukhti'ak. Cewa ka sani dukkan abun da ya same ka to dama ba a rubuta cewa zai kauce ba ne, dole sai ya same ka. Annama akhta'aka, afwan, abun da ya kuskure ka bai same ka ba to dama Allah bai rubuta cewa wannan abun zai same ka ba ne ba. Amma abun da aka rubuta zai same ka to babu yadda za a iya kuskure ka sai ya samu. Idza mana'aka Allahu shay'an falan yasila ilayka, idan Allah ya hana ka abu to wannan abun babu yadda za a yi ya je zuwa gare ka, ba za ka taɓa samun shi ba idan har Allah ya rubuta cewa ba za ka samu ba. Wa za a ataka Allahu shay'an falan yamna'ahu ahadun, idan ko Allah ya baka abu to babu wanda ya isa ya hana wannan abun. Wasiya ta takwas ya ce wa'alam annan nasra ma'as sabr, ka sani cewa lallai ita nasara tana tare da haƙuri ne, sai an yi haƙuri sa'annan nasara ta zo daga baya. Malam yake cewa an-nasru alal aduwi wan nafsi mutawaqqifun ala sabr, cewa yin nasara akan abokin gaba ko yin nasara akan zuciya ta ɗan adam wato ya dogara ne akan haƙuri. Idan mutum ya yi haƙuri ya jure ya dogara da Allah maɗaukin sarki to za a samu mafita da izinin Allah. Wasiya ta tara ya ce wa annal faraja ma'al karb, ma'ana wa annal karba allazi yanzilu bil mu'mini sayakunu ba'dahu al faraj, cewa dukkan wani tsanani da zai sauko wa mumini to bayan wannan dukkan wani tsanani da zai sauka akan mu'mini to bayansa kuwa za a samu mafita da izinin Allah ta'ala. Wa anna ma'al usri yusra, tare da kuma kowane tsanani akwai sauƙi da zai biyo baya. To kamar yadda karatukan da suka gabata, bayan mun karanta wasiya mukan fitar da fa'idojin da suka zo ƙarƙashin wannan wasiyar. To don haka min fawa'idil hadithi, daga cikin fa'idojin wannan hadisin da muka karanta yanzu, wasiyar manzo salama ga ɗan baffansa, cewa wasiya ta farko ko fa'ida ta farko cewa hubbur rasuli sallallahu alaihi wasallam lil atfali, wannan yana nuni akan son manzo salama da yake nunawa ga yara ƙanana. Wa irkab ibn Abbasin khalfahu, wa irkabu ibn Abbasin khalfahu, da hayar da Abdullahi dan Abbas da yayi akan abin hawa a bayan shi. Wa munadatuhu ya gulamu liyantabi, da kiran da ya masa ya ce ya kai yaro, ya masa wannan kiran ne domin Abdullahi dan Abbas ya nutsu ya fahimci cewa lallai saƙon da yake so ya bashi saƙo ne mai muhimmancin gaske. Fa'ida ta biyu, amrul atfali bi ta'atillahi, yi wa yara umarni da yin yi wa da akan su yi wa Allah maɗauki sarki da'a, walibti'adu an ma'asihi, da kuma wato ainihin yi musu umarni akan su guji saba wa Allah Maɗaukakin sarki.
Yuwaffiru lahum sa'adata fid dunya wal akhirah. Wannan shine zai datar da su da samun rabauta a nan rayuwarsu ta duniya da kuma lahira. Ba daidai ba ne ba yara suna aikata abubuwan da bai dace ba a ce kada su ce an sa musu ido ko an takura su. In dai abu ya shafi doka ce ta Allah, to a taka musu burki kai tsaye. Fa'ida ta uku, Allahu yunjil mu'mina inda shada'idi. Lallai Allah Maɗaukakin sarki yana wato ainihin ceton mumini a lokacin samu kanshi cikin tsanani, idza adda haqqallahi, idan har muminin nan ya ba da haƙƙin Allah, wannasi, da haƙƙoƙuwan mutane, inda rakha'i, lokacin da ke cikin walwala da wadata, wasihhati wal ghina, yana cikin lafiya, isasshen lafiya da kuma wadata. To idan ya samu kanshi a cikin tsanani, Allah ta'ala zai bashi mafita. A fa'ida ta huɗu, gharsu aqidati tauhid bi su'alillahi ta'ala, wato ainihin dasa aƙida ta tauhidi a zukatan yara ta wajen su dinga roƙon Allah Maɗaukakin sarki dukkan buƙatunsu, walisti'anatu bihi, da ainihin neman agaji daga wajen Allah Maɗaukakin sarki, wahdahu, shi kaɗai, fi nufusil atfali. Mu yi ƙoƙari mu dasa wannan a cikin zukatan 'ya'yanmu ƙanana. Wa huwa min wajibil walidaini, wannan na daga cikin wajibin iyaye guda biyu, wal murabbina, da masu tarbiyya, malamai a makarantu. Duk mu yi ƙoƙari mu dasa wa yaran da muke karantar da su, domin amanar Allah ce a hannunmu, kuma Allah maɗauki sarki zai tambaye mu akan su. Sa'annan fa'ida ta biyar, gharsu aqidatil imani bil qadari khairihi wa sharrihi fil atfal. Mu ainihin dasa wato aqida ta imani da ƙaddara, alkhairinta da sharrinta, a cikin zukatan yara. Wa hiya min arkanil iman, wannan daga cikin rukunai na imani. Fa'ida ta shida, tarbiyatu tifli ala tafa'ul, wato ainihin a tarbiyyantar da yaro akan zabura, tashi sosai, ya zama jarumi, liyastaqbil alhayata bi shaja'atin wa amal, domin ya fuskanci rayuwa ta wajen jajircewa da burace-burace masu kyau wanda za su amfanar da al'umma. Waliyakuna fardan nafi'an fi ummati, domin yaron nan ya wayi gari ya zama wato wani mutum mai amfani a cikin al'umma, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gama cewa khairun nasi man yanfa'un nas, mafi alkhairin mutane shine wanda in ya zauna cikin al'umma za su amfana da shi. Wa alam annan nasra ma sabr, sannan mu sani cewa wato ainihin nasara tana zuwa ne bayan haƙuri. Lallai idan al'umma za su kalli wannan abun, za su fahimci cewa a duk lokacin da musulmi Allah ya kaddara wa musulmi abin da Allah ya kaddara bawa, babu yadda za a yi wannan abun ya tashi, domin Allah ya riga ya rubuta, kuma alƙalamin da aka rubuta an riga an ɗaga. Don haka kowa zai samu cikakken imani a cikin zuciyarsa. Arkanul iman, rukunai na imani. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, buniyal islamu ala khamsin. Annabin Allah wanda ya tsamta suka tabbata a gare shi ya ce an gina musulunci ne akan ginshiki guda biyar. Akwai na farkon su shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, cewa shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi manzo ne na Allah. Inda mala yake cewa shahadatu Allah ilaha illallah, shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, taqtadi Allah na abu da illallah, ta ƙunshi cewa kada mu bauta wa kowa da gaskiya bisa ga cancanta sai Allah. Wala nad'u wa ghairahu, kada mu roƙi wani Allah ko mu kira wani Allah. Wa Allah na abudahu illa bima shara'a, kada mu bauta wa Allah sai da abin da Allah ta'ala ya shar'anta mana mu bauta mushi da shi. Wa an nahkuma bi shar'ihi al-ma'khudhu min al-kitabi was sunna, kuma mu yi hukunci da shari'ar Allah wacce aka samo ta a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka ya ce a ma'anarta shine la ma'budu bi haqqin illallah, babu abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah shi kadai. Wa Muhammadun tajibu ta'atuhu fi dinillah, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi yi mashi da'a wajibi ne a cikin addinin Allah. Sa'annan abu na biyu shine iqami salah, tsaida sallah, ada'uha bi arkaniha, a baya tsaida wannan sallar wato da rukunanta, wajibatiha, da abubuwan da suke wajibai a cikinta, wal khushu'u fiha, da kuma samun khushu'i a cikinta. Mas'ala ta uku, Wa ita'iz zaka, da bayar da zakka daga cikin abin da Allah ta'ala ya hore bawa in ya kai nisabin ba da zakka kuma shekara ta kewayo a kai, a fitar da zakka daga cikin dukiya. Wa hajjil bait, da kuma zuwa wato ainihin aikin hajji, manistata ilaihi sabila, ga wanda Allah ta'ala ya bawa iko. Wa saumi ramadana, da yin azumin watan ramadana. Don haka wa arkanul iman, su kuma rukunai na imani. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle manzon Allah wanda tsira mace Allah suka tabbata a gare shi ya ce, an tu'mina billahi, shine kai imani da Allah, bi wujudihi, samuwar Allah, cewa akwai wanda ya halitta shine Allah subhanahu wa ta'ala, wa wahdaniyatihi, da kuma kaɗaituwarsa, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya, fi sifati, a cikin sifofinsa, wal ibada, da kuma ibada. Sa'annan na biyu, wa mala'ikatihi, da kuma yin imani da mala'ikun Allah, cewa makhluqatun min nurin, a cewa su halitta ce da aka halicce su a minan nuri, daga haske, litanfizi awamirillahi, domin su aiwatar da umarni na Allah Maɗaukakin sarki. Wa kutubihi, da kuma yin imani da littattafan Allah, wanda su ne akwai Attaura, wal Injil, da Injila, wa Zabur, da Zabura, wal Qur'an, da kuma Alqur'ani, wa huwa afdaluha, wanda shine yafi dukkaninsu gaba ɗaya. Sa'annan daga cikin rukunan imani na huɗu, wa rusulihi, yin imani da manzannin Allah gaba ɗayansu. Awwaluhum Nuhun, na farkon su shine Annabi Nuh alaihi salam, wa akhiruhum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan rukuni na biyar, wal yawmil akhir, da yin imani da ranar tashin alkiyama, ranar ƙarshe kenan, yawmul hisabi limuhasabatin nasi ala amalihim, ranar hisabi da za a yi wa bayi hisabi akan ayyukansu. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, sa'annan kuma bawa yayi imani da ƙaddara, alkhairinta da sharrinta. Mas'ala ta gaba, mas'ala mai mahimmancin gaske, shine mas'ala take bayani akan cewa Allahu fawqal arshi, cewa Allah maɗaukakin sarki ya daidaita a saman al'arshinsa ne. Alƙur'anul karimu wal ahadisu sahihatu wal aqlu salimu wal fitratu salimatu tu'ayyidu dhalik. Haƙiƙa Alƙur'ani mai girma da hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da lafiyayyen hankali da ɗabi'a wacce take lafiyayya wacce Allah ta'ala ya halicci bayi a kanta, gaba ɗaya suna tabbatar da cewa Allah ya daidaita ne a saman al'arshinsa da zatinsa. Qala Allah ta'ala, domin Allah maɗaukin sarki ya ce, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, cikin Suratu Taha, cewa Allah maɗaukin sarki ya daidaita a saman al'arshinsa, ai ala wartafa, Allah ya ɗagu, ya daidaita, ya ɗagu a saman al'arshinsa, kama ja fil Bukhari an tabi'ina, kamar yadda zo a cikin littafin Sahih Bukhari. Sa'annan mas'ala ta biyu a ciki shine cewa khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Arafa fi hajjatil wada'i qailan, manzon Allah wanda tsayin suka tabbata a gare shi yayi huɗuba a ranar hajjinsa na ban kwana, yana cewa, ala hal ballagtu, ku saurara, shin na isar muku da saƙon Allah? Qalu na'am, suka ce haka ne ya annabin Allah, ka isar da saƙo. Yarfa'u usbu'ahu ila sama'i, a lokacin manzon sama sai yana ɗaga yatsan shi zuwa sama, wa yunkibuha ilaihim, yana kuma nuna su da yatsan, wa yaqulu, yana cewa, Allahumma shahad, ya Allah ka shaida. Wato yana ɗaga yatsan sama cewa Allah yana sama, sai ya nuna kuma sahabbansa yana cewa Allah ka shaida, sun ba da shaida na isa musu da saƙo. Mas'ala ta uku akan daidaituwar Allah a saman al'arshinsa shine cewa almusalli ya ƙulu fi sujudihi subhana rabbiyal a'la, lokacin da mutum yake sujada yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya ɗaukaka a saman al'arshinsa. Wa yarfa'u yadayhi ila samai inda du'a, yayin da bawa zai addu'a yana ɗaga hannayensa zuwa sama ne. Wannan fitra ma ta ɗan adam tana tabbatar da cewa Allah yana sama, don haka da zai addu'a sai ya ɗaga hannayensa zuwa sama yana roƙon wanda yake sama da zatinsa. Wa qala ta'ala wa huwa fis samawati, Allah maɗauki sarki cikin Suratul An'am ya tabbatar mana cewa shine wanda yake sama. Qala Ibn Kathirin fi tafsiri hadhihi al-aya, cikin tafsirin wannan ayar babban malamin tafsirin Alqur'ani mai girma Ibn Kathir yake cewa ittafaqa al-mufassiruna ala annana la naqulu kama taqulu al-jahmiyya firqatun dalla Inna Allah fi kulli makan. Yace mu ba za mu faɗi irin abin da Jahamiya, wadda wata ƙungiya ce ɓatacciya da take ɓatar da al'umma, suke cewa wai Allah yana ko ina da zatinsa. Ta'ala amma ya ƙuluna uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka ga barin abubuwan da suke faɗi, wato ɗaukaka wanda yake mai girma. Intaha. Ya ce wa ma'ana fi samawati ai ala samawati. Abun nufi da ya ce fi samawati yana nufin yana sama kenan. Lakin Allah ma'ana yasma'una wa yarana. Sai dai Allah yana tare da mu da iliminsa, ta yanda yana jin duk abin da muke faɗa kuma yana kallon mu. Wa huwa fawqa al'arshi, amma ya daidaita a saman al'arshinsa ne. Sai malaika mana wata qissatun ra'i'a mufida, qissatun ra'i'atun mufidatun, wata ƙissa mai amfani kuma mai kyau ƙwarai da gaske. Yake cewa an Mu'awiyata bin al-Hakam Sulami radiyallahu anhu qal, an samo daga Mu'awiya dan Hakam as-Sulami, Allah ya da shi, yake cewa wa kanat li jariyatun tar'a ghanaman li qibala Uhudin wal Juwaniya, cewa ya kasance ina da wata baiwa wacce take min kiwo tsakanin Uhudu da kuma Juwaniya. Ya ce fattala'atu zata yaumin, wata rana sai na leƙa, fa'iza bizzi'ibi qad zahaba bishatin min ganamiha, sai na ga kura ta kama wato ainihin akuya daga cikin dabbobin da take min kiwo. Wa ana rajulun min bani Adama, ni kuma mutum ne kamar kowa daga cikin banu Adama. Asafu kama ya asifun, ni ma ina yin fushi kamar yadda kowa yake. Lakinni sakattuha sakka, ya ce sai na ɗauki hannu na bige ta bugu sosai. Fa'ataitu Rasulallah sallallahu alaihi wasallama fa'azzama dhalika alayya, sai na zo gun manzo Allah sallama, sai annabin Allah ya girmama min abin da na yi, wato ma'ana ya gaya mun, ya nuna mun kuskure na, na yi laifi babba wannan bugun da na mata. Qultu ya Rasulullahi, sai na ce ya annabin Allah, afala utiquha, shin ba zan yanta ta ba? Qala, sai ya ce itini biha, je ka zo min da ita, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala laha aina Allahu, da aka kawo ta sai annabin Allah ya tambaye ta, ce baiwar Allah, a ina Allah yake? Qalat fis sama'i, sai ta ce Allah yana sama. Qala, sai annabin Allah ya ce man ana, wane ne ni? Qalat anta rasulullah, sai ta ce kai annabin Allah ne. Qala a'tiqha fa innaha mu'mina, i'tiqha fa innaha mu'mina, ya ce ka yanta ta domin wannan mu'mina ce. Wannan hadisin rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud shi ya rawaito wannan hadisi. To daga cikin fa'idojin wannan shi ma, min fa'idil hadisi, cewa kana sahabatu yarji'una inda ayyi mushkilatin walau kanat sagiratan ila Rasulullah sallama liya'lamu hukm Allah fiha, cewa su sahabbai sun kasance dukkanin wani al'amari da ya faru to suka maida na wata mushkila da suka samu suna komawa ne, mushkilan nan karama ce ko babba, suna komawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama domin su san menene hukuncin Allah a cikin wannan al'amari. Fa'ida ta biyu shine at-tahakumu ila Allah wa rasuli, mai da al'amarin hukunci zuwa ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama, amalan bi qaulillahi ta'ala, don yin aiki da faɗin Allah madauki sarki da ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah madaukin sarki yake cewa ka saurara, lallai ba za su zama masu imani ba har sai sun sanya ka kai ne mai hukunci tsakanin abin da ya faru a tattare da su, sun sanya littafin Allah da sunnar manzo Allah sallama ta zama ita ce za ta yi hukunci tsakanin su. Sa'annan ba za su ji wata damuwa ba a cikin zuciyarsu in aka ce wannan hukunci ne na Allah da manzansa sallama akan matsala, ba za su samu wata damuwa ba, za su miƙa wuya ainihin miƙawa, cikin Surati Nisa'i aya ta 65. Sannan daga cikin fa'ida akwai inkarun rasuli sallallahu alaihi wasallam ala sahabi darbahu lil jariyati. Akwai inkari da hani wato da manzo sama yayi wa shi wannan sahabin nasa wurin dukan da yawa wannan baiwar da take karkashinsa. Sannan fa'ida ta huɗu shine cewa al-itqu yakunu lil mu'mini la lil kafir.
Cewa shi 'yantar da bawa da ake yi, ana 'yantar da bawa ne mu'mini ba kafiri ba. Li'annar Rasul sallama ikhtabaraha, domin za su sai da ya mata jarabawa. Walamma alima bi imaniha, yayin da manzon sallama ya tabbatar da imanin wannan mata, amara bi taqiha, sai umarni akan a 'yanta ta. Walau kanat kafira, da ta kasance kafira ce, lama amara bi itqiha, da manzon sallama bai yi umarni akan 'yanta ta ba. Fa'ida ta biyar, wujubu su'ali an tauhidi, ce wajabcin yin tambaya akan tauhidi. Wa minhu uluwullahi ala arshihi, daga ciki akwai daidaituwar Allah akan al'arshinsa. Wa ma'rifatu zalika wajibun, kuma sanin haka wajibi ne. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki abin da makaranta zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda mu kuskure kuma muna roƙon subhanahu wataala da yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
All across ocean and land,